من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Suratun Najami, malamai suna faɗan wannan suna da suna da shine sunanta. Ita sura ce makkiya, an sabkar da ita ka wannan kafin hijira, kuma ayoyin cikinta ayoyi 62 ko 61 ne, gwargwadon yadda ruwayoyi suke caccanzawa. Wannan sura tana daga cikin surorin da suke gwada mana yadda kaifiyar zuwan wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake. Kuma sura tana karantar da mu lalle haƙiƙa wahayin da yake zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu yadda zai iya yiwuwa ya gamu da wata matsala daga wani shaiɗani ɗaya ko su da yawa. Don haka nan yadda abin ya taho daga Allah subhanahu wa ta'ala, haka ya iso ga annabi, kuma haka annabi ya isar da shi ga sauran bayan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala bayan bismillah ya ce wan najmi iza hawa. Ina rantsuwa da tauraro yayin da tauraron ya faɗi. An gane ko? Ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma'abucinku bai ɓata ba sannan ba hallakakke ba ne. Wa ma yantiqu anil hawa, baya wani furici akan son zuciyarsa. In huwa illa wahayin yuha, duk abin da kaji ya faɗa ba wani abu ba ne, wahayi ne wanda aka masa. Allamahu shadidul quwa, wanda yake kawo mishi wahayin yana sanar da shi ilimin shine ma'abucin ƙarhin nan mala'ika Jibril. Zumirratin, ma'abucin kyawun siffa da cikar kamala, fastawa, cikakke a wajen kamala shi da ƙarfin shi da imaninsa. An gane ko? Wa huwa bil ufuqil a'la, shi yana wannan ufuqil a'la arfa'u wa huwa ufuqis sama'i. Summa dana, sannan ya kusanta ga annabi, fatadalla, ya zo kusa da shi dab da dab, fakana ƙaba ƙausaini, ya zamanto kamar baka da tsirkiya, au adina, kuma ya fi kusa da haka. Fa'auha, sai ya yi wahayin Ma auha, abin da ya wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawan shi. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura mai albarka ya buɗe ta da rantsuwa, wanda shine ya ce ya rantse da annajamu, shine wan najami, jinsi ne ana nihi da shi, wannan ismul jinsi ne, yuradu bihi jami'in nujum, ana nihin da wannan dukkanin tauraru, duk wani tauraruwa. Wasu malamai suka ce a'a, ai annajami ana nihin ayoyin alqur'ani, domin su ma ayoyin alqur'ani ana kiransu annajam, inda a cikin suratul waqi'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum.
أقسم بمواقع النجوم.
Wa innahu laqasam.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba ma sai na rantse ba da ayoyin Qur'ani da suke sauka. Kaga a nan an-nujum ana nihin ayoyin Alqur'ani. Wasu suka ce to a nan ma su ake nihi. Wasu kuma suka ce a'a, asalin dai taurarin da aka sani su dai ake nihi. Iza hawa, idan aka ce iza hawa yana da ma'ana guda biyu. Na farko iza gaba, idan ya ɓata. Ma'ana ta biyu iza wannan saqda, idan ya faɗi. Wato idan an jefa shi ya tafi ya faɗa kan abin da aka jefa shi. Sai ya zamanto kamar yadda ake ciro yula ta wuta daga cikin tauraro ana jefa ma shedanu. Tastariqu wannan asama tana ƙona wanda yake ji. To waɗannan ababe guda biyu, ko dai ka ce Allah na rantsuwa da ayoyin Ƙur'ani yayin da suka sabka kan annabawan Allah ko kan Annabi Muhammad, ko kuma yana rantsuwa da taurari yayin da tauraron ya ɓata ko kuma ya faɗa inda yake faɗawa. Dukkanin dai abin da za ka faɗa, Allah yana rantsewa da wasu ne daga cikin bayin shi. Daman shi Allah ya halatta ya rantse da wasu daga cikin bayin shi, saboda shi Allah ba ya da doka, shi yake sa doka. Bayi ne ba su da ikon su yi rantsuwa sai da abin da Allah ya ce su rantse. Shi kuma Allah bai ba su izinin su rantse da komi ba sai da Allah. An gane ko? Don haka nan Allah ya rantse daga wasu daga cikin bayin shi don ya nuna mana mahimmanci da waɗannan bayi nashi suke da su, ko kuma ya nuna mana wata hikima da ayoyi abin lura a cikin waɗannan ababen da ya rantsuwa da su. To menene jawabul qasami? Yace ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma'abucinku Annabi Muhammad. Me yasa aka ce ma'abucinsu? Saboda garinsu ɗaya, yaransu ɗaya, wurin zamansu ɗaya, sun yi tarayya da shi a matsayinsu na Banu Adam, shi ma yana daga cikin Banu Adam. Ya zama ɗan uwansu na zaman gari, ɗan uwansu na jini. Shi yasa aka jingina su da shi, aka ce sahibu kuma abokinku. Ma balla bai ɓace ba. Abinda ake kira wannan addalal shine aljahalu, ai ma jahala. Ba bisa jahilci yake faɗar abin da yake faɗa ba, yana faɗar abin ne bisa ilimi. Sannan wa magawa, sannan kuma ba hallakakke ba ne. He ya zamanto shi wannan ma dalla sahibukum, abin da ake nihi ma ɗinnan ai bai kasance ba yana saɓawa abin da yake faɗa. Ma'ana ma dalla bai zama jahili ba, kuma bai zamanto mai saɓa ma abin da ya sani ba. Babu wani mai saɓa ma gaskiya, imma an yakuna an takuna anil jahali, ko dai shi wannan mai saba ma gaskiyar saba ta zamanto a dalilin bai sani ba ne, ya jahilci gaskiyar ne sai ya wani abu ya ɗauka gaskiya ce. Kaga ya kuskure ma gaskiya, amma akan mi? Jahilci.
Wa amma an takuna anil gayyi, ko kuma ya zamanto ya ɓata ne, ya saba ma gaskiya ne a dalilin hallakakke ne shi, ba dan bai san ba gaskiyar, baya son gaskiyar ne. Babu na uku, duk inda kaga mutum yayi ɓanna, wa'in ma jahilci ya sa sa, wa'in ma son zuciya. To sai aka kore waɗannan guda biyun gaba ɗaya daga Annabi Muhammad. Babu jahilcin, babu son zuciyar. Duk sanda aka zamanto ba jahilci a wuri, ba son zuciya a wuri, to akwai tsantsar gaskiya. Idan ko ya zamanto fa'izan tafa anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama aljahalu, idan an korewa annabi jahilci, wantafa anhu alghayyu, an kuma kore masa hallaka, ta bayyana anna min hajihi sallallahu alaihi wa sallam, wannan zai bayyana gare ka tafarkin annabi sallallahu alaihi wa sallama tafarki ne wanda ke cike da ilimin warshidun, ilimi da shiriya. Domin daman kishiyar shiriya hallaka. Ka zama menene an aka ce wani arrashid, rashidi ne, shiryayye ne, yana aiki bisa ilimi, ya san me yake. To ya ce wannan ula'ika humur rashiduna, waɗannan shiryayyu ne. Dan suna aiki bisa san menene matsayin aikin ba, Allah ya yarda ko bai yarda ba, wannan abin da suke ɓanna ce. Ba a kiran wannan aikin na shiriya, sai a kira shi aikin bata, dan shi ma bisa jahilci aka yi shi. Amma wanda yake da sani kuma sai ya kauce ma sanin, yayi kishi ya sanin, to kishi ya sanin shine algayyu. Shi ya sanya a cikin Qur'ani Allah yake cewa la ikraha fid dini qad tabayyana rushd.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي.
Babu tilas a shiga addinin musulunci, ba ma dole. Kada haƙiƙa tabayyana rushdu, ilimin shiriya an bayyana shi zahiri, an nuna ma daidai a ilimance, a bayanance. Da haka shiriya ta bayyana minal gayyi, daga abin da yake hallaka, bin son zuciya koyi da gangan. To da haka duk waɗannan ababen guda biyu, da jahilci da son zuciya, an kore su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma an kore ma al'umar annabi irin wannan aiki. Al'umar annabi al'umma ce wadda take aiki da ilimi, ba ta aiki da jahilci. Duk wanda ya zauna a cikin wannan al'ummar ta annabi yana aiki da jahilci, yana da ƙoƙarin yin aiki amma ba ya da ƙoƙarin karatu. Da ka yake yi, shi dai ya tashi an gani a iyaye da kakanni, bai sani ba daidai ne ba daidai ba ne, sunna ce bidi'a ce, tunda duk al'ummar gari da ƙasa tana yi, shi ya kawai ya shagala, ba da buƙatar ya sano ina madogarar wannan aikin. To wanda ya zamanto haka yake ibada shi, to ya zamanto ba nasare ne a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Kiristan wannan al'ummar ne, yana da ɗabi'a irin ta kiristoci, amma kuma gashi cikin musulmi. Domin kiristoci su ne suke yin aiki da ka, ba sa wani karatu, kawai yau in ka shiga kai ma babba ne. Shi kanshi babban in ka kalle shi ba wani abu ba ne aka koya mushi, kifa shi ne kawai aka yi da rishin hankali, yadda zai muku gardama ya ƙi sauraron ku, iya wannan abinci ya iya, sai ba da labarin ƙarya wanda bai san madogaran labarin ba. Idan da za ka tirke shi ka ce mashi ya kawo haƙiƙanin wannan labarin a ilimance, bai iya kawowa. Ƙarshe zai koma maka cewa mafarki ne ya yi, ruhu mai tsarki ne ya danne shi ya gaya mishi kaza kaza kaza, ba dai karatu ba ne. To wannan ya nuna a bisa jahilci ake aiki. Da haka duk mai bauta ma Allah da jahilci, to yana da ɗabi'a irin ta kiristoci. Malamin kuma da ya ilimi, Ya ƙi yin aiki da iliminsa, shi kuma ya ɗabi'a irin taɓa hallakakku masu hallakawa irin ta Iblis. Dan kaga Iblis ai hallakakke ne. Iblis jahili ne? To su Yahudawa jahilai ne? Sai suka zamanto hallakakku ne, suna hallakar da bayan Allah. Kenan ya san gaskiya amma yana yaƙatta. To wani shine algawi, hallakakke. To su al'ummar annabi yaya suke? Su suna tsakiyar waɗancan da waɗancan. Na farko suna aiki, saɓanin Yahudawa da ba sa aiki. To kuma sun saba ma Nasara ta yadda su in za su yi aikin sai sun ilmanci aikin. Fa'alam annahu la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Ka nemi sanin babu abin bauta da cancanta sai Allah, don haka yadda suka nemi sanin suka bautawa Allah. Ta'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini, idan ba ku sanni ba ya za ku bauta mini? Kaga kenan sun yi ilimi, yin ilimin su kaga sun yi kafada da kafada da Yahudawa. To ina suka saba ma Yahudawa? Aiki da ilimin. Da ba su yi ba aiki da ilimin, to da su ma sun zama Yahudawa. To amma suka yi aiki da ilimin. Da haka duk malamin da bai aiki da ilimin shi, kaga bai saba ma Yahudawa ba, ya zama bai hudan wannan al'umma. To kuma aikin da suke yi sun yi daidai da Nasara, saboda Nasara ma akwai ƙoƙarin aiki. Ina suka saba ma Nasara? Shi Nasara da ya tashi bai nemi yin karatu bai aikin ya yadda ya ga dama ko ya yadda ya ga ana aka ana yi yayi. To su kuma al'ummar Annabi Muhammad sai suka yi ilimi. To dai aka kore wannan abin daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan zai tabbayyana gare ka lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai ilimi ne, shiryayye ne, bisa ga ilimi yake aikin shi kuma da shiriya yake aikin shi. Warrishidu duddil gai, ita shiriya ita ce sabanin bata. Izan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama kalamuhu haqqun, sai ya zamanto yayin nan maganar annabi gaba ɗaya ta zama gaskiya ce. Wa shari'atihi haqqun, shari'a shi ma gaskiya ce. Li'annaha, domin anil ilmi, abine ya zo daga ilimi, war rushd da shiriya. An gane ko? Dan haka ma balla sahibukum yukhatibu quraishan, ana magana da quraishawa. Ma'abucin kuma ja'a bi hadhal wasaf, shi wannan wanda ya zo da wannan, wanda ya zo muku, wannan wanda ya zo muku da wannan sufai, to ya keɓanta, ya bofinta daga waccan siffofi da kuke bashi. An gane ko? Don haka nan ana ya zo da irin waɗannan siffofi guda biyu. Al'ula al'isharatu, ta ɗaya ana yin ishara annahum ya arifunahu, sun san shi, wa ya arifuna nasabahu, kuma sun san nasabar shi, wa ya arifuna sidqahu, kuma sun san gaskiyar shi, wa ya arifuna amanatahu, kuma sun san amana shi. Fa huwa laysa shakhasan garabiyan anhum, ba wani mutum ba ne bako a cikin su, hatta ya qulu la nu'minu bihi, bare ma har kaje suna ce ai mu ba mu fahimce shi ba, za mu iman da shi ba, li'annana la na'rifuhu, dan ba mu san shi ba. To sun san shi, sun san amana shi, sun san nasabar shi, sun san gaskiyar shi. An fahimta ko? Kaga wannan kenan. Bal huwa sahibuhum, shi ma'abucinsu ne, ya zamana da su, ya musu gaskiya, sun naɗa shi a matsayin al'amin, sun naɗa shi a matsayin mai gaskiya. Sha'anin shi gaba ɗaya duka gaskiya ne. Fa kaifa bil amsi, yaya kuma za a wayi gari ya suffunahu, su da kansu yaya ajiya suna siffanta shi bil amin, da amintacce. Wala'ana, kuma a yanzu yana yaro kenan, yana mai ƙurciya kenan, Ya tashi bai yi yarinta irin ta sau yaran yara ba, ana siffanta shi da amintacce. Su da kansun kuma su mutanen garin, ba wai wasu baƙi ba, ba 'yan wani gari ba, su mutanen nan dai, ba wai wanda suka mutu ba na baya ne suka zo, waɗannan da suke raye da shi ɗin su ne ajiya. Fa kaifa, yaya suna siffanta shi bil amsi yasifunahu, jiya suna siffanta shi bil amin, da amintacce, wal'ana kuma a yanzu bayan shekara 40, yasifunahu bil kazzab, su riƙa siffanta shi da mai yawan ƙarya, alkha'inu, mayaudari. Dan Allah zai yi mutumin da kai a bakinka aka ji gaskiya gare shi, a bakinka aka ji mutumin kirki ne, dan ya zo da wani abin da ya saba ma ra'ayinka, yanzu kuma sai ka zo ka ce a'a, daman ma maciyin amana ne, maƙaryaci ne. Yanzu da zancenka na baya da zancenka na farko, wanne za a ɗauka? Idan ana adalci, zancenka na farko za a ɗauka, dan na farkon ka yi shi ne a cikin nutsuwa da kwanciyar hankalinka, wannan na bayan kuma ka yi shi ne a cikin fusata, an bata maka rai. An gane ko? To kaga wannan ya nuna maka cewa abin da suke faɗa su ma sun san ba gaskiya ba ne. Asani, abu na biyu, annahu idza kana sahibuhum, idan manzon Allah ya zamanto ma'abuci ne tare da su, muqtada sahabati, wannan abokantaka tana kasancewa tunda kun daɗe tare da mutum, kun yi gogayya, kun yi cuɗanya, to wannan yau da kullun tana hukunta maka an yusaddiquhu, mutum ya gasganta wannan mutumin da kuka daɗe da shi, ka san shi, wa yansuruhu, kuma ka taimake shi. La Allah ya kuna a ada Allahu, bai dace ba a ce ka kasance maki gare shi. Fa huwa ya zamanto lam yaqul, bai taba faɗar wani abu ba da ya saba maka, kuma yanzu ka ce kana gaba da shi. Bai taba faɗar wani abu ba wanda yake na saban Allah. Ma dalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ma dalla Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bal qala ma dalla sahibukum. Shi yasa ya ce ma dalla sahibukum, abokinku bai bace ba. Alfa'idatu min hadha, malam ya ce abin da yake fa'ida cikin wannan, wa huwa anna muqtada sahaba an yakunu arifina bihi. Abin da yake nuna abokantaka yana nuna an daɗe an tare ko, to tana nuna maka ka san halin mutum, ka san gaskiyar shi, ka san rashin gaskiyar shi. Wa muqtada sahaba an yakunu munasirina, sannan kuma idan mutum aminin ka ne, wannan amintaka tana lazimta maka ka zamanto mai taimaka mishi ga abin da yake yi. Ba ku ga ba abokai suna taimaka ma abokansu da dukiya? Haka ne, suna taimaka ma abokansu da abinci, suna taimaka ma abokansu da shawara, suna taimaka ma abokansu da komai ne. To haka ka san aboki da aboki ko? Da Allah an san aboki ya raka cutar da abokin shi? Wannan bako ne. Sai Allah yake cewa wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى.
Wa ma yatakallamu bi shay'in, ay la yatakallamu bi shay'in, baya yin magana ta wani abu sadirin ala hawa, wanda asalin wannan magana za ta ciro ne daga san zuciya, bi ayyi halin min al ahwali, da kowane irin hali daga cikin halaye. Manzo Allah ya buɗe baki ya faɗi wata magana ta san zuciya bai ta ubai. An gane ko? Fi ma hakama bi shay'in, ai fa ma hakama bi shay'in, baya hukunta komai min ajal hawa, saboda san zuciyar shi. Walakinahu, sai dai shi manzon Allah, yantiqu, yana magana ne bima auha ilaihi min alqur'ani, da abin da Allah ya mishi wahayi na alqur'ani, wa ma auha ilaihi min sunna, da abin da Allah ya mishi wahayi na sunna, wa majtahada bihi sallallahu alaihi wasallama, da abin da manzon Allah ya ijtihadi na wanda ya fahimta daga Qur'ani da hadisi. An gane ko? Wa ijtihadan yuridu bihi wannan maslaha, shi abin da ake da ijtihadi, abin da yake maslaha din da za ta kawo yadda zaka fahimci abu ko yadda za a yi aiki. Dan haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake, Ma wato wa ma yantiqu anil hawa, baya firici akan san zuciyar shi. To idan ka ji yayi magana, menene?
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa illa wahayun, ya'ani mal qur'an, wannan alqur'anin ba wani abu ba ne illa wahayin, wahayi ne yuha wanda Allah yayi, ai wahayin min Allah azza wa jalla, wahayi ne daga Allah mai girma da buwaya, amma bi wasiɗatin, da wata wasiɗa, bainallahi wa bainar rasul, tsakanin Allah da manzo, da wasiɗan da yake shine yake shiga cikin wannan wanda zai zamanto wasiɗa tsakankanin su shine mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu Allah zai gaya mishi abin, shi kuma ya ɗauko saƙon ya zo ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wane ne mala'ika Jibrilun nan?
علمه شديد القوى.
Allama nabi sallallahu alaihi wasallama hadal wahayu, wanda yake sanar da annabi wannan wahayi, shadidul quwa, matsanancin ƙarfi, mai cikakken ƙarfi, ai zuquwatin shadidun, mai tsananin ƙarfi, cikakkiyan ƙarfi da ba irin shi. An gane ko? Wannan siffa ana jingina ta ne ila maudu'iha, zuwa ga maudu'inta ko kuma mausufaha, ga wanda ya siffanti da ita, wa huwa Jibrilu alaihi salatu wassalam, shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah yake cewa innahu la rasul, innahu la qawlu rasulin karim.
لقول رسول كريم.
Lalle shi wannan maganan manzo ce mai girma, zi quwwatin
قوة عند ذي العرش مكين.
Ma'abucin ƙarfi, makinin, amintacce, inda dil arshi, a wajen Allah ubangijin al'arshi. An gane ko? Fa Jibrilu alaihi salatu wassalamu qawiyyun shadidun aminun karimun. Shi Jibrilu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mai ƙarfi ne, matsanancin ƙarfi ne, karimun ne, mai daraja ne, aminun ne, sannan amintacce ne. Allah ma da kanshi ya amince ma Jibrilu, ya yarda Jibrilu aikin da yake daidai ne, saƙon da yake kaiwa ya kai daidai, sannan yana da daraja a wurin Allah. La yamkinu abadan, aiko wanda yake da irin wannan siffa, ƙawiyun shadidun aminun karimun, bayyuwa har abada ya faru bi hadal wahayi, yayi sakaki da wannan wahayi alladhina qalahu ila Muhammadin, wanda zai nakaltawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi sakaki da shi, ba zai yi ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa nazzala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Wanda yake zuwan maka da shi shine ruhu, ar-ruhu shine mala'ika Jibril, al-aminu, amintaccen nan a wurin Allah, a wurin mala'iku. Yana saukar da alqur'ani ne ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka kasance mai yin gargaɗi da wannan abin. Sai su fashi ta gaba.
ذو مرة فاستوى.
Zu mirratin ay hay'atun, ma'abucin alhay'atul hasana, kama mai kyawo. Fa huwa zu quwwatin, sannan ma'abucin ƙarfi, wa zu jamalin, ma'abucin kyawo, wa husnin, da kyakkyawan kama, da kyakkyawan isa, da kyakkyawan hali, da kyakkyawan imani, komi nashi cikakke ne kuma kamili ne. An gane ko? Sallallahu wannan shi mala'ika Jibrilu kenan. Fastawa, sannan mala'ika Jibrilu cikakke ne kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganshi. Wa qad ra'ahu an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah tabbas ya ganshi, ala suratihi allati khuliqa alaiha lahu alaiha, akan sura kamar da Allah ya halicce shi akanta. Lahu sitta mi'a junahun, yana da hufkafukai guda 600. Faqad suddal ufuqi, ya cika farfajiyar sammai gaba ɗaya. Fa huwa allazi nazala bi hadha alquran, shine ya sabka da wannan alqur'ani, hatta alqahu ala rasul, har yazo ya miƙawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzarina, kamar da makaranta a waccan aya.
Fastawa, sannan shi wato mala'ika Jibrilu wannan kammalalle ne. Idan aka ce istawa, al-istiwa'i a cikin lugar Larabci yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Wataratan, a wata ma'anai, a wani lokacin yana zuwa mutlaqan, a haɗe shi mutlaqin shi, biduni wannan duna an ya ƙayyuda, ba tare da an yi taƙayyidin shi da wani abu ba, kawai a ce fastawa. Fayakuna ma'anahu, idan ya zamanto istiwa'i ya zo babu wani taƙayyuwa, babu wanda aka abu da aka kara mishi, sai ya zamanto ma'anahu al-kamal, cika. Da haka da aka ce zumiratin fastawa, kaga ya zamanto istiwa'i ɗin nan cika, cikar kamala. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah yake ce mana, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukuman wa ilma. Sanda Musa ƙarfin shi ya cika, wastawa ya kammala. Kaga ai istiwa'i a nan ya kammala, domin bai yi ba ta'addi zuwa ga wani abu, sai ta'addi zuwa ga kawai wastawa. Atainahu hukuman wa ilma, a lokacin sai muka bashi annabta, muka bashi ilimi. Wani lokacin kuma shi wannan kalmar istiwa'i tana zuwa wannan yuqayyidu bi ala, sai yayi taqayidi da ala, fa yakunu ma'anahu wani al'uluwi. Idan yayi taqayidi da ala, ma'anar istiwa'i sai ya koma ɗaukaka akan abu. Waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabu, mun sanya muku cikin daga jirgin ruwa da kuma dabbobin ni'ima, a cikin su ne ma tarkabuna, abin da kuke hawa. Litastawu, dan in kun daidaita, ala zuhurihi. Kaga istawu da istiwa'i da ya zo gaban shi me ya zo? Ala, sai zamanto ala zuhurihi, idan kun daidaita akan raƙuminku ko akan dokinku ko akan jirgin ruwanku, kaga a bisa abin kenan. An gane ko? Summa tadhkuru ni'matahu, ni'mata rabbakum alaikum idza stawaitum haila alaihi. An gane ko? Litastawu ala zuhurihi wa idza stawaitum alaihi. Idza stawaitum alaihi, ai in kun ɗaukaka kun hau kan abin. Shi ya sanya Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi siffanta kashi, sai siffanta istiwa'in shi da ala a gabanta, tai wani taqayidi da ala, ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ay ala alaihi jalla azza wa jalla al-uluwi al-khasa bil arshi, wa hadha ghayr uluwi al-mutlaq. Wannan ba uluwi ba ne mutlaqi ala jami'il makhluqat, a'a. Wa taratan ya ta'adda bi ila, wani lokaci kuma yana ta'addi da ila, yuqalu istawa ila kaza, fa yafassaru, sai a fassara shi bi annahu al-qasadu, sai a ce ana nihin nihi, an yi nihin kaza. Summastawa ila sama'i, sannan sai yayi nihin halittar sama, kaga alqasadu kenan. Wa taratan yuqayyidu, wani lokaci kuma yana yin taqaidi bil wawu da wawu, misali kamar ina, kaga ana iya yin shi da waw, a yi wannan ya zamanto an yi shi bil wawu da fa yakunu ma'anahu, sai ya zamanto ma'anar wannan in yayi taqaidi da waw, sai ya zamanto at-tasawi. Misli qaulihim, kamar misalin maganar su wannan istawal ma'a, ai ruwa, ai sawahu, ya daidaita. Fastawa ya hatamilu anna ma'ana istawa ala li'anna Jibrila min as-sama'i, domin in an ce istawa'i ana ni domin Jibril ai daga sama yake zuwa, to amma wannan ana nihin dai ya kammala. Sai Allah yake cewa
وهو بالأفق الأعلى.
Wa huwa, shi Jibrilu din, huwa ɗin nan lamiri yana komawa ai Jibrilu alaihi salatu wassalam, bi ufiqil a'la, ai arfa'u, ya ɗaukaka, wa huwa ufiqis sama'i, shine bulbishin sama. Me ya faru?
ثم دنا فتدلى.
Summa dana, sannan ya kusanta, minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi, fatadalla ai ƙuriba, ya kusanta kusa da shi, min fauqihi, daga saman shi kaɗan, sai ya ce mi?
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Fakana Jibrilu minan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, he Jibril ya kasance tsakankanin shi da annabi kamar misalin tsakankanin ƙausaini, baka da tsarkiyar shi. An gane ko? Wannan ana buga shi ne don kusanci. An gane ko? Ƙaba ƙausaini ai ƙariban jiddan, bal adina. Au ɗin nan yana ma'ana bal, ai au adina, bal adina, bi ma'ana bal huwa adina min zalika, ya hima kusancin tsakankanin baka da tsirkiya. Me ya faru?
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Fa'auha, sai aka yi wahayi, ai Jibrilu ya faɗa abin da aka aiko mushi, ila abdihi, zuwa ga bawan shi. Aka yi ma shi Jibrilu wahayi. Waye mushi wahayin? Ubangijin shi yayi wahayi zuwa ga bawan shi. Wannan abdihi, lamirin hi ɗin yana komawa ne ilallahi, zuwa ga Allah. Ay ya'udu ila ala Jibril, kuma ya koma zuwa ga Jibril. Auha, an yi wahayi akan Jibril. An gane ko? Wadamiru fi abdihi ma auha ya'udu ilallahi. She wannan abin ya zaman tona koma zuwa ga Allah. Allah sai wahayi zuwa ga bawan shi Jibrilu abin da ya mushi wahayi. Domin ai sai Allah ya gaya ma Jibrilu, Jibrilu ga manzo Allah ko? Kaga sai fa auha ila abdihi ma auha, abin da ya mushi wahayin. Anan ba a faɗi ba abin da aka yi wahayin. Walam yubayyin ma auha bihi, ba a ce ba sai aka mushi wahayin Qur'ani. Kawai aka ce an mushi wahayin abin da aka mushi, kaman ba a ma san me aka yi wahayin ba ko? Ana faɗin haka ɗin nan ta'aziman lahu, dan girmama abin da aka yi wahayin gare shi. Abin da aka yi wahayin babba ne. Li'annal ibham ya'ati muradan bihi at-tafkhim wa ta'zim, yana dawa dan kambama abu ko girmama shi. Wa minhu, inda zaka gane haka, ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa fagashiyahum minal yammi ma gashiyahum, ay fagashiyahum shay'un azimun. Ba a faɗi ba abin da ya rihe sun, sai ya lulluɓe su abin da ya lulluɓe su. An faɗi menene lulluɓe su? Alhalin kuma ruwa ne na teku ya lulluɓe su. To dan a nuna maka girman musibai, sai aka ce fagashiyahum minal yammi, sai wani abu ya lulluɓe su daga ruwa, ma gashiyahum, abin da ya lulluɓe su, ba a faɗi abin ba. Wannan dan a girmama maka yadda abin yake. Shi yasa a nan ma aka ce fa auha ila abdihi ma auha, ba a faɗi abin ba. Sai Allah yake cewa
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Allah sai dawo yana magana da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An gane ko? Domin yanzu Allah ya gaya mana yadda mala'ika Jibrilu Allah yake bashi abin nan ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa a nan yake cewa wato fa auha ila abdihi ma auha, ay auha ila abdihi ma auha min al-shay'il azim, ne daga abu mai girma. Wala kalamun a'azama min alquran, domin babu wata magana da take da girma fiye da alqur'ani, bal ma ba daidai ba ta ma kai alqur'ani ba bare take. Duk maganganun duniya ba magana ta kai ta alqur'ani. An gane ko? Kenan li'annahu kalamullah, saboda shi alqur'ani ai maganar Allah ce mai girma da buwaya. Yo akwai wanda ya kai Allah bare maganar shi ta kai ta Allah? In akwai wanda ya kai Allah, to maganar shi za ta kai ta Allah. In kuma akwai wanda ya Allah, to maganar shi ta yi ta Allah. Amma in babu wanda ya kai Allah, to ba maganar da za ta kai ta Allah. In ko Allah ko ya hi kowa, to maganar Allah kuma ta hi ta kowa. Wannan shine ka'ida. An gane ko? Sun maƙala tabaraka wa ta'ala, sannan Allah mai girma da buwaya yake faɗa fi qissatil mi'raji, a ƙissa da Allah ke ba mu ta mi'raji da aka yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa saman sama, shine mi'raji. Domin a nan an zo za a maka bayanin mi'rajin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
I'lam ayyuhal akhil muslim, ka sani kai dan uwa musulmi, anna lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama isra'an wa mi'rajan. Annabi mai tsira da amincin Allah yana da wata baiwa guda biyu da Allah ya mishi, shine Isra'i da mi'raji. Isra'i daban, mi'raji daban. Isra'i tafiyar dare, tahiya a wani yanki na dare daga Makka zuwa Madina, ita ce Isra'i. Mi'raji kuma tafiya daga Baitul, ba daga Makka zuwa Madina ba, daga Makka zuwa Baitul Maqdis, tahiya kuma daga Baitul Maqdis zuwa sammai na ɗaya, biyu har bakwai, Sidratul Muntaha, wannan ita ake kira Mi'raji. To waɗannan labarai guda biyu gaba ɗayansu, da Mi'raji ɗin da Isra'in, shi kalmar Isra'i zakarahu Allah ta'ala, Allah ya ambaci kalmar Isra'i fi suratul Isra'i, a suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami. Amma wal mi'raj, amma shi kuma mi'raji, zakarahu Allah fi suratul Najmi, Allah ya ambace shi a wannan sura ta Najm. Wakilahuma, gaba ɗaya su biyun da Isra'in da Mi'rajin, fi lailatin wahidatin, an yi su ne a cikin dare ɗaya, qabla hijrati, kafin hijira da shekara 3 ko 3 da rabi. An gane ko? Dan haka nan kuma an yi Isra'in nan da Mi'raji sallallahu alaihi wasallam da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan shi, bi badanihi, da gangar jikin shi, wa ruhuhi, da kuma ransa. Ba a mafarki ba ne ga abin, a'a, ido da ido ne, ya je ne kamar yadda kai daga nan ka tashi ka je Turmuni ko ka tashi ka je Agadas, a kaga kai ne ka zo, abin da ka gani kai ka gan shi ko? To haka manzon Allah ya je wannan Isra'i da Mi'raji din bi badanihi wa ruhihi, da jikinsa da kuma wannan din shi. An gane ko? Walaysa bi ruhihi faqat, ba wai da maholki ba ne, da ruhin shi ne kawai ya gani. Domin ina zaka gane haka? Maganar da Allah subhanahu yake, Allah yake cewa wa ma ja'alna ru'yatil lati arainaka, ba mu sanya ba wannan ganin da muka nuna maka, illa fitnatan linnasi, sai dan ya zamanto fitina ga mutane. Wannan fal muradu biha, abin da ake nihi da ita, ru'yatil aini, ru'ya gani na ido ido wannan da ke cikin kan mutum shine ake kira ru'yatul aini, mutum ya gani abin da idan shi. La ru'yatul manam, ba ana nihin gani na mafarki ba, domin in kace kayi mafarki ko me kai mafarki ba zai ba musu. Amma duk in kaji ana cewa ƙarya kake, ai ba mafarki ba ne, ko me kai mafarki ba za a ma musu ba. Sai kai mafarki ka mutu ka je haka na aljanna, kuma ka tashi baka na ba ko kuma ban da ƙarya a cikin ka. Wa ta bace ƙarya kake mafarkin ka? Kaga kenan wannan ya nuna ba mafarki ba ne ko? Yaqulu ta'ala fi siyaqi sura, sai Allah yana faɗa a cikin waɗannan jerin gwanan, wato wannan cikin wannan sura, siyaqil ayata, a cikin waɗannan jerin gwanan ayoyi, fil mi'raji, dangane da mi'rajin manzon Allah, ya ce ma kadhabal fuadu, zuciyar annabi bata ƙaryata ba mara'a abin da ya gani. Abin da ake nihi, ido yana gani, zuciya tana gani. Ana wayar gari idan ka ya ga abu, zuciyarka ta ƙarya maka, ta ƙaryata, ita ce ba haka ba ne. Ko kuma zuciyarka ta ga abu, idan ka in ya zo ya ga saɓanin haka ya ƙaryata zuciyar. Ana samun haka ko ba samun haka? To shi annabi sallallahu alaihi wa sallama, abin da idan shi ya gani kuma shi zuciyar shi ta kiyaye. Anna mara annabi sallallahu alaihi wasallam bi ainihi, abin da annabi ya gani da idansa, fa innahu ra'ahu bi qalbihi, shine kuma ya gani da zuciyarsa. Wata yaqanahu, ya sami yaqini akan wannan abin da ya gani, ya kuma ilimanci wannan abin da ya gani. Wa zalika anna ra'ayil aini qadara qartara, sai kamar yadda muka bayani, ganin ido wani lokaci yana ganin abu, fa yakadibu ha, sai ƙarye zuciya ta ƙaryata abu, ko kuma zuciya ta gani, ganga jiki ta ƙari, ido ya ƙaryata abin. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu mawafika tsakankanin ganin shi da jin shi. Ma kazabal fuadu ma ra'a, ai zuciyarsa bata ƙaryata mishi abin da shi ya gani ba sallallahu alaihi wasallama. Ya zamanto abin da ya gani da idansa, haka kuma shine ya tabbata zuciyar shi ta kiyaye. Ya gani da zuci, ya gani da ido. Wannan yake nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin kamala ta wani duk wani ɗan adam da ka sani, shine mafi cika kamala shi.
Sai Allah ke cewa
أفتمارونه على ما يرى.
Afatumarunahu ala ma yara, yanzu ku kafirai za ku rinka jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Afatujadilunahu, za ku rinka yin jayayya da Annabi, turiduna, kuna nihin an taglabuhu, ku rinjaye shi, alama yara, akan abin da ya gani, ku ƙaryata abin. Ay ala shay'in ra'ahu, akan abin da ya gani, walakinahu ibratun anil, sai dai shi abin an yi magana da shi, aka ka ibra din abin anil madi bil mudari, abin madi ne amma aka zo da shi bil mudari. Me yasa aka yi haka? Isharatun, ishara ce akan shi ganin Annabi ba irin sauran ganin mutane bane sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kana iya ganin abu, ka zo ba da labarin shi, wani abin ka yi kuskure a ganin da kai baka gano daidai ba, haka ne? Wani kuma ka manta. Ana samun haka ko ba samun haka? To shi Annabi abin da ya gani ɗin nan babu abu ƙwaya ɗaya da ya manta, kuma wurin ba da labari babu abu ɗaya da ya kuskure. Wannan Allah ya tsare manzan Allah, ya tsare mishi ganin shi na ido, ya tsare mishi ganin shi na zuci. In ya ga abu baya mantawa kuma baya kuskure. Sai me ya faru?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa ya ganshi a wata sabkar ta daban. Kenan daman ya ganshi a wata sabkar banda wadda ba wannan ba ko? Domin inda wannan ita ce ganin farko, ba za a ce ba wata sabkar ta daban, kenan akwai wata banda ita. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu da siffar shi ta mala'ika Jibrilu sau biyu a wannan doron duniya. A farkon wahayi ya ganshi, kuma daren Isra'i ya ganshi da irin wannan siffai. To shi manzon Allah kaga anan shine alfa'ilu. Waye alfa'ilu? Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wa mafa'ulun bihi, waye mafa'ulun bihi? Jibril. Ai ra'a Muhammadun Jibrilu. Manzan wannan manzan Allah annabi Muhammad ya ga Jibrilu nadilatan ukhra, ay marratan hina nazala, sanda ya tabka. Wa marratul ula, sabka ta farko, ra'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi garil Hira. Sabka ta biyu, manzon Allah ya ganshi kuma marratan ukhra a wannan sabka ta biyu ɗin nan, karo na biyu ya ganshi ne a daren Isra'i da Mi'raji. Sai Allah yake cewa
عند سدرة المنتهى.
Inda sidratul muntaha, a wurin wata sidira magariya, muntaha, wadda ake ƙurewa, ake tikewa a inda take. An kira ta magariya. Kalmar magariya, itacen magariya sananne ne a duniyanmu, haka ne? To kuma an ce akwai wata magariya ita ma. To kaga sunansu ne ya zo ɗaya, lalle kamanninsu ba zai zo ɗaya ba. Suna kam an mata suna shajaratun ma'arufa, magariya sidira, shajaratun ma'arufa, walakin sai dai fil ardi, wannan a ƙasa take. Ita kuma waccan sidratul muntaha allati fis sama'i, ita kuma wadda take cikin sama ta bakwai, laysa ka siffati sidratil lati fid dunya, bai zamanto ba kaman siffar wannan magariyar ta duniya. An gane ko? An dai yi magana ne sunan su ɗaya, amma kaman su ba ɗaya ba. Ita wannan a ƙasa take, ita waccan a sama take. Inda sidratul muntaha, a wurin sidratul muntaha anan ne ya ga Jibrilu. Me ya faru?
عندها جنة المأوى.
Inda a wurin ita wannan sidratul muntaha din, jannatul ma'awa, aljannan makoma wanda in an mutu za a koma, anan ne take. Ya nuna aljanna a ina take, jama'a? A sama. Domin sidratul muntaha tana ina? Sama ta bakwai. An ce kuma a wurinta ne aljanna take. Inda ha jannatul ma'awa, a wurinta ne aljannar makoma take. Kuma an kira ta muntaha saboda ita ce makura, daga nan halittar Allah babu wanda ya taɓa zarce wannan wurin yayi gaba. Duk wani abu ma in za a jira shi, in zai zo daga Allah, sai dai ka jira shi, shi kuma in ya zo daga nan shi kenan.
Nan ne mahaɗa, wanda zai zo daga Allah ya zo nan, wanda zai zo daga nan kuma su ya je nan, nan halitta ba ta wucewa. Manzan Allah ne kaɗai sallallahu alaihi wasallam aka taɓa yin gaba da shi daga nan, wanda Allah ne ya bar ma kanshi sani gabar ina ne. Ita wannan Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa, a wurinta ne aljannar makoma take. Kalmar ma'awa wannan ya nuna maka nan ne matabbaci, ashe ba kabari ba ne makoma, domin ba a ce ma kabari makoma ko shi ana zamnawa ne a wuce. Yanzu kai baƙo ne, mutumin Agadas, ka zo Damagaram, za ka wuce Kano. Nan Damagaram makomaka ce? Kano ɗin makomaka ce? Ina ne gidanka yake? Agadas. To ici kabari ana fahimta haka. Wani balaraban ƙauye da aka zo ana karanta alhakumut takasiru hatta zurtumul maqabira, sai ce to hatta zurtumul maqabira, zurtum al maqabira, za a ziyarci kabari. Duk abin da aka ziyarta ko ba nan ba za a zama. Kenan mutane idan suka je kabari, ashe ziyara ce suka kai. To in ka gama ziyara, ina za ka? Ya ce to lalle ko akwai bayan kabarin, to akwai inda za a da nan ne wurin tabbatar, kamar yadda kafirai suke cewa in an mutu ba magana tashi. Da ba a ce ma ba wurin ziyara kawai a ce hadda tumul maqabir. A'a, ai kaga aljanna da yake daga ita ba a wucewa, bi aka ce mata? Wurin ziyara ko kuma wurin jannatul ma'awa, wurin makoma, ba wurin ziyara ba. Inda ziyara ce zaka zagaya ne ka san inda dare maka. Wannan shi zai nuna maka ashe dan adam makoma biyar gare shi, wa imma wuta, a'udhu billah, wa imma aljanna, Allahumma ja'alna min ahliha. Ko dai aljanna ta zama makomar dan adam ko ta zama makomar shi. Amma kabari ba wurin tabbata ba ne, duniya ba wurin tabbata ba ne. Idan kabari bai zama ba wurin tabbata wanda ake shekaru da dama a cikin shi, ai bai dace ba kuma sai an ce maka duniya ita ba wurin tabbata bace, dan bata kai shi ba. Zaman da ake a duniya bai kai na kabari ya shi yawa. Baka gama zaman kabari da zaman duniya, wanne yawa? Na kabari ya. To shi ma ba nan ba ne za a dawwama. Daga nan gaba kai ko dai ka wuce aljanna, Allah ka ba mu iko, ko ka wuce wuta, Allah ka tsare mu. Shi yasa ke cewa inda ha jannatul ma'awa, sai yake cewa
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Idh ya gasha sidrata, yayin da ma ya gasha abin da ke lulluɓe ita wannan asidrata din, ita wannan magariyar, ma ya gasha abin da ke lulluɓe ta, iz ya gasha sandi lulluɓe ta, wani abu ne na ikon Allah wanda baki bai iya siffanta kalar abin. Wani abu ne daga Allah kawai yake lulluɓe ta, ba yadda za a yi ka iya bayanin yadda wannan abin yake. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa yadda Allah yake karrama wannan wurin, yake da irin wani nau'i nau'i mai kyau, wani abu yana lulluɓe ta na ikon Allah. Ma ya gasha shi ma a nan ba aka ba menene, sai kawai aka ce abin da ya lulluɓe ta. Sai Allah yake cewa
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma zagal basaru, ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karkace ba, wa ma tsaga kuma bai ƙetare ba. Zaga shine in harfa, ya karkace yaminin au shimala, ya riƙa kallon nan ko yana kallon nan ko. Daga shine ka riƙa kallon in ka ƙetare inda aka ce ka diba, kana hango nesa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka je da shi wannan wurin, ma zagal basar wa ma daga, sai zamanto ganin shi ya tsaya daidai. Yanzu haka kai in bako ne aka zo da kai cikin wani katafaren gida ko wanda baka taba ganin irin ginin ba, in kai ka raka hakan nan, kana hakan nan, kana haka, kana, to wannan kaga zagal basari ne. To amma manzon Allah saboda a nuna maka sallallahu alaihi wasallam duk duniya ban mai hankalin shi, duk duniya ban mai ladabin shi, duk duniya babu kamili kamar shi. Da ya je Bai tsaya yana kallon dama ko hagun ba, iya yayi ladabi ya nutsu, kuma bai ɗaga kanshi yana kallon wani nesa yana hange-hange ba. Sai Allah ya yabe shi da wannan, ya ce ma zagal basar wa ma daga. Allahu akbar. Wanda tabbas inni da kai ne muka je wuri mai ban sha'awa, sai an ga ƙauyanci. Kuma ka san alama ce ta ƙauyanci in ka je gari ka riƙa haka. Ana ti kana hakan nan, kai wani gida kake hange, har mota ta karya ma kafa hagu. Sai Allah yake cewa
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Tabbas an gwada mushi daga ayoyin Allah ubangijin shi kubra, mafiya girma. Lokaci ya mafiya girma. Waccan ma ba karama bace, ita ma mai girman ce, amma wannan mafiya girma ce. Allah ya nuna ma annabi manya-manyan ayoyi saboda mi? Yana da kyakkyawan hali, wa innaka la ala khuluqin azim. Sai Allah ya nuna mishi abin da bai nuna ma ba halitta. Inda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je, halitta bata je wurin ba. Ka gane ko? Shi yasa ya kama maganar da wato haruffa guda uku na rantsuwa da taukidi da tabbatar da abu, yace laqad ra'ahu wa laqad ra'ahu. Kaga wawu wawu da qasami, lam litawkidi, qadma litahqiq. Wallahi ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga ayoyin ubangijin shi masu girma, manya-manyan mafiya girma, ya gansu, an gada mushi wasu daga cikinsu. An gane ko? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan. Wannan shi yake nuna maka ayoyin Allah dukkaninsu manya ne, amma akwai duna zalika wadda wata bata kai waccan ba, amma ita ma ba karama bace. An gane ko? Domin wannan alkubura din ba ana nihin girma irin wanda.